Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
To wannan da abin farin ciki za a kira shi ko kuma abin al'ajabi, abin da ya sa 'yan masana'antar Kannywood murna tare da shauƙi mai matuƙar yawa. Duba da yanayin yadda ake hangen jarumin masana'antar Kannywood, wato jarumi Adam A. Zango, da kuma ita kanta wacce take yarinyar ɗakinsa, yarinyar kuma gidansa, wato jaruma Ummi Rahab, wanda irin rayuwar da aka yi da kuma irin yadda jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato dai mai ƙananan shekaru a wannan lokaci, wato jaruma Ummi Rahab, ta yadda ta taso a ƙarƙashin jarumi Adam A. Zangon kuma a cikin gidansa. Hakikanin gaskiya an sha ba ta kashi, an sha taraliya, duba da irin yanayin yadda rayuwa take canjawa tayim ɗaya, wanda har aka dinga zarge-zarge, wanda har hakan ya jawo wa babban jarumin na masana'antar Kano ɗin, wato jarumi Adam A. Zango, bakin jini. Duba da yanayin yadda Adam A. Zango lokacin auren Ummi Rahab ya fara karatuwa. Daga bisani sai aka fara talla da Adam A. Zango na cewa a yarinyar bai riƙe ta amana ba, har ta kai ta kawo ga yarinyar ya nuna cewa shi yanzu auren ta zai. Waɗansu ma mutanen suna irin waɗansu ƙananan maganganu a dangane da jarumin Kano ɗin, wato jarumi Adam A. Zango, da kuma ita kanta jarumar Ummi Rahab a wannan lokaci, wanda har ta kai ta kawo Ummi Rahab ta fitar da mijin da take so ta aura, wato Lilin Baba, wanda wata rigimar ta ƙara harkewa a wannan lokaci. Yanzu dai an hango wani sabon al'amari a dangane da jaruman da kuma ɗakin aurensu da kuma shi jarumi Adam A. Zango. Ku biyo mu da subscribers da ƙararrawar sanarwa don jin menene yake faruwa a halin yanzu. Sani na ne sanin ku ne masu bibiyar mu na yau da kullun, hakika an sha kwatangwara ma tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Ummi Rahab, wanda har ta kai ta kawo ga Lilin Baba shi ma ya shiga cikin wannan lamari. Duba da yanayin yadda ake hangen cewa Lilin Baba da Ummi Rahab sun so su aure junansu, haka zalika Ummi Rahab ɗin tana son jarumi Lilin Baba. Shine mutane suka yi ta raɗe raɗin cewa ai shi ma jarumi Adam A. Zango yana son jarumar a wannan lokaci, wato jaruma Ummi Rahab. Ya kai kawo ga ana ta samun matsatsalu a tsakanin Ummi Rahab ɗin da kuma shi jarumin Adam A. Zango. Duk da cewa jarumar Ummi Rahab yarinyar gidan Adam A. Zangon ce, kuma ta sanadiyar sama har ta fara ɗaukaka ta san wace ce ita a harka ta industry. Wanda daga bisani kuma sai ta nuna cewa ga wanda take so ta aura, wato jarumi Lilin Baba, wanda har ta kai ta kawo ga mutane ana ta kai ruwa rana ana ganin laifin Adam A. Zango, waɗansu kuma suna cewa dama ba don Allah ya riƙe yarinyar ba, ya ji ya ci mutuncin iyayenta, ya ci mutuncin ta akan ta nuna cewa ba ta son aurensa. Maganganu dai iri-iri barkate, babu wanda ya isa ya gane cewa ga gaskiya al'amari yanayin yanda Ummi Rahab ta tunkari Adam A. Zango da maganar cewa ba za ta aure shi ba, ko kuma shi Adam A. Zangon ya tunkari Ummi Rahab da maganar cewa zai aure ta, wanda shi kuma Lilin Baba ake cewa ya kasa Adam Zangon. Babu wani wanda ya san menene gaskiya al'amari a wannan lokaci. A haka dai aka yi ta tafiya har jarumi Lilin Baba ya auri Ummi Rahab, wanda ba a hango Adam A. Zango a wajen shagalin bikin ko ɗaya ba, wanda sai daga bisanin zage-zagen da aka gama wa Adam A. Zango sai a wannan lokaci yanzu aka hango jarumi Lilin Baba da kuma jaruma Ummi Rahab ɗin, aka hango su wajen ganin cewa suna shirye-shiryen wani farin ciki da suke yi na wajen ganin cewa aurensu ya cika wani wa'adi, wanda sai aka hango Adam A. Zango ya ɗora kuma ya taya su da murna. Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya, kuma Allah ya ci gaba da barin su tare. Hakika wannan lamari ya daɗaɗa wa mutane, nan take aka fara sakawa Adam A. Zango da alkhairi game da irin mantawa da ya da irin faɗan da yake tsakaninsa da Lilin Baban da kuma Ummi Rahab ɗin, wanda a da gaba ce mai tsauri, wanda yanzu kuma sai al'amarin ya sassaita, wanda har shi jarumin Adam A. Zango ya kasance ya manta duk da irin abubuwan da suka yi ta faruwa ɗin. Hakika wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske, duba da yanayin yadda kansu ya ƙara haɗewa, ga an ƙara zama ahali ɗaya kenan. Ummi Rahab mahaifinta na industry ya dawo, wato Zango. Ku ci gaba da yi mana comment da like.